Ya bar wando ba zai dawo ya ɗauka ba?
Ai bai yadda wandon akan arziki ba. Ka gane?
Na'am.
Da kana nan fa wando ya kai sadaki ko baka da labari. To ai wani yaro ne ya je zance a zaure, ya kuɓa wando, sai ya jefa shi kan akuya, ya ci gaba da barna a zaure, a zauren mutane. Akuya ta tayi ta ga cikin gida da wando a baya. Mai gida yana cin tuwo ya ga akuya da wando, ya ce, "Ah, wannan akuya ai wando tsumma ne a kanta ko?" Da ya ja wando sai ya ga wando, ya sa hannu a jikin wando ya ga 100,000 rafa guda. Sai ya ce, "To na gane." Ya ce, "Wannan wando na wane ne yake nan da yake zaure?" In rabo ya ce, "To kun gama?" Sannan suka tashi da gudu. Ya ce, "Kaga zo, ba gudu za ka yi ba. Kaga wandonka. Wandonka kuma akuya ce ta shiga da shi, amma na ga 100,000 a ciki, to sadaki ne. Gobe ka dawo a ɗaura maka aure da wancan, tunda abin ya yi zafi haka ko?" Haka aka yi kuma.
Na baba. Na baba duniya almara wato akuya ta kai sadaki.
kaga wando mai wando, to yanzu yanzu Wannan akuya ta kai sadaki. To yanzu mai wannan wando ai kaga ba zai da ya ce ina wando na ba, in dan Allah ne ba dan an kai masa ba. To ka gani? To dalilan gudu a bar wando suna da yawa, Kabiru, dalilan gudu a bar wando suna da yawa.
Ai su ma da kaga sun gudu, waɗannan mutanen ceton ƙasa suke da buƙata ne.
Barka arziki. To mu ma muka ce kaga Kabiru.
Na'am.
Ka yi a hankali ka ga ƙarshen ƙarya. Ƙarya a bar banza, ƙarya ba ki da gata, tunda Allah baya son ki.
Dan Allah, wanne karatu biri ya fi ganewa?
To shi biri yana ma da wani karatu ne banda ya tsinko ya shanye? Eh, ai malamin biri bishiya, kuma shi karatun su tsinko ka shanye, duk ɗan da ya gani ya tsinka ya ci, da wanda ya nuna da wanda bai nuna ba ko? Yanzu fita ba za a zaɓa a bar Tinubu, Kabiru?
Tofa.
To ai ga fili ga doki.
Da gaske biri da rigar sarki ya fi mutum?
Ban taɓa ji ba. To biri, Allah na tuba, to biri da rigar sarki ba ina zai ganta?
Garba Kore ya sake nanata ƙudurin cewa ya kamata kar a juya APC baya, domin ita ce ke da muradi na ganin an sha garɗi a wannan ƙasa. Yana mai cewa a kiyaye 'yan ruɗi da zumuɗi wanda buƙatar su samu dama su jefa al'amura a koma cikin damuwa.
To muna addu'a, mai girma shugaban ƙasar Najeriya ya tafi ziyara ta musamman ƙasar Paris. Muna roƙon Allah yadda ya je lafiya, Allah ka dawo da Tinubu gida Najeriya lafiya. Kuma abin da ya kai shi ƙasar Paris, ya je gurin hannun masu zuba hannun jari kamar yadda aka saba, saboda ita Najeriya kullum ta Allah ɗaukaka take samu akan harkar hannun jari, ba kamar da da ake gudunta ake tsoron sa hannun jari a ciki ba. Kuma wani al'amari ne wanda yake buƙatar a yi addu'a. Muna roƙon Allah ya zama alkhairi abin da ake yi, Allah ya tabbatar mana da shi da alkhairi a wannan ƙasa mai albarka. Mun gode a shugaban ƙasa Tinubu. Muna godiya.
A yi rake ba ta fitowa a cikin ruwa, sai dai a dasa ta akan ƙasa.
Eh, to duk inda za ta fito dai ita dai mu a burin mu ta zama mai amfani gurin mutane, mutane su amfane ta. To haka ne shi ba wannan ziyara ta sa, duk abin da zai kai ya kawo, ai ba tafiya yi dan neman jari a kansa ba, ya tafi ne dan tabbatar da Najeriya arzikin ta ya ƙara ɗaukaka. Duka ɗaya ne, Allah ya saka mana. In dai dan Amerika ba zai zauna ba, dan Faransa ba zai zauna ba, Birtaniya ba za su zauna ba, Saudi Arabia, manyan ƙasashe na Laraba duk suna kan titi wajen nema. To me ya laifin dan Najeriya ya tafi nema, me ya laifinsa?
Kuma dama an ce mai neman ɗaukaka ba tare da ya sha wahala ba ya tozarta kansa a neman ƙarya.
Eh, haka aka ce. To ka gani, to kaga kana gaya mutanen Najeriya su daina kallon Tinubu a banza, musamman masu mara adawa. Banza ba ta rogo, in baka sha jira ba ka sha danga. Kaga shi ko ba komai dai an san yadda ya taso da nema da fafutuka har ya zama shugaban ƙasar nan. Muna gode wa Allah da wannan irin ne.
Kuma an ce a yanzu ne ma ake yadda a zuba jarin a ƙasa, an yadda da tsarin yadda ake tafiya.
An yadda an ci gaba. Ai da an kace ma dan wata ƙasa ya zo ya zuba hannun jari a Najeriya, ba za ka baro ƙasar ba sai ma shegen duka saboda rainin hankali da kaje da shi. Yanzu kuwa su yan ƙasashen ne da kansu suke so amma ba su dama su zo wannan ƙasa mai albarka su sa hannun jari a ciki. Yan ƙasashen duniyar ne suke so. To mun gode wa Allah. Ƙasa dai tana ƙara farfadowa a hankali. Allah ka gyara mana Najeriya.
To da yake magana muke na shugaban ƙasa, nan ma maganarsa ce. A saƙon taya sabon mataimakin gwamna wato Murtala Garo, shugaban ƙasar ya magana.
To alhamdulillah.
Ya roƙi cewa akwai buƙatar sabon mataimakin gwamna wato Garo ya bi gwamna Abba sau da ƙafa a saƙon taya murna da ya turo masa kenan.
Allah sarki, mun gode wa Allah, mun gode wa Tinubu. To kaga zai mai amfani da wannan dama mu ma mutum ya Murtalan munna aiko. Mai girma Murtala Sule Garo, ai ka san yau ya shiga ofis, ya samu rakiyar manyan mutane, musamman Baba Ganduje.
Wai ya farawa da iyaye ya faɗa ofis?
Eh, Baba Ganduje ya ce mu je mu sa maka albarka.
A Alhaji Garba ba za a jira ba ɗan yi sauka.
Ai yau Murtala yana ciki. So sauka, Allah na tuba, ai mu a sauran dora kuma. Murtala ai ya daɗe a ofis, ya shiga ofis.
Ya faɗi abin da ya kamata na addu'a, mu'ammar addu'a. Baba Ganduje muna godiya da yauran makarrabai da aka raka Murtala.
Baya tsoron wanda ya ba kujerar ko kasanta ya sa mata allura.
A dama mushriki ne an gaya maka?
A a a, haba na baba, kai na baba.
To dai musulmi ne ya sauka, musulmi ya hau. In kuma shi mushriki ne, ku yan jarida kwa iya samo labarin.
Kai na baba, dan na ba da labari ma'ana.
A'a, ai tambaya ne ma na yi. Shi yanzu mushriki aka ga shine hadari ko? Kuma abin da ya tafi kalau, niyyarsa kalau, tanadinsa kalau. In ba ka shira da wani ɗan gwarzo ya gaya maka a kula da laya, a kula da matsayi fata, ka dangare mai gemu da sauransu da kara mai kai uku, duk ga su nan. Dai ka gaya min in gaya Murtala. Amma ka gare mu abin da muka gani a zuciya, musulmi ne ifita.
Wato ta shekaru dogaro da Allah jarin Allah maimaita.
Yawwa Kabiru, to Murtala muna taya kamar na. Kuma ka ga wani abu da zan gaya maka.
Na'am.
Na sha gaya wa 'yan jihar Kano cewa Tinubu masoyanmu ne. Inda ake yin mataimakin gwamna ko zababben gwamna, ba inda Tinubu ya tura sako da shawara da faɗakarwa irin wannan da i a jihar Kano, ice da Murtala da mataimaki da shugaba ku haɗa kan. An ta shi mutumin Kano ruwa biyu ne, yana da komai, ya iya abin arziki. Waɗannan yara kullum ai ana ta addu'a Allah ya shirya mana su ko? Su haɗu a junansu sai su shekara suna rigima. Wata rigimar ma an kulla ta ne sama da shekara 3, aka ce a haɗa a guri kaza sai a rama ko? To kaga kwanan nan aka kashe wani mutum, muke ta tausayi a garin nan. To wa ya kashe wannan? Ai kaga al'amari ne, kaga Kabiru.
Na'am.
Duk sanda za ka yi magana ka faɗi alkhairi, ba ruwanka da sharri. Waɗannan matasa da suka mutu, Allah ka ji kansu.
Dan Allah, wanne karatu biri ya fi ganewa?
To shi biri yana ma da wani karatu ne banda ya tsinko ya shanye? Eh, ai malamin biri bishiya, kuma shi karatun sa tsinko ka shanye, duk ɗan da ya gani tsinka ya ci, da wanda ya nuna da wanda bai nuna ba ko?
Tofa.
Shi yana da wani gata ne da ya wuce ɗan itace, Kabiru? Ai kaga. Allah ka ji kan jama'ar annabi Muhammadu. Allah ka sada mu da manzon Allah.
Ka san dalilin wannan magana? Ka san an yi zaɓen fidda gwani a jihar Gombe, gwamna an ce nasa ya samu, wato Jamilu Isiyaku gwamna.
Jamilu Isiyaku ne dan takara?
Eh, amma Fantami ya ce ko dai a zo a yi zaɓen fidda gwani dan gaske, ko ya garzaya kotu ya karɓo 'yancinsa.
Allah sarki, amma anan ya burge ni anan. Fantami ya cika malam. Ai da rigima gwara zuwa kotu ko?
Na'am.
Kaga ai wani ma sakaran saboda jahilci idan aka kada yi zaɓe sai ya yaƙi jam'iyyar. To shi ko kaji Fantami a nan sai ya ce zan je kotu. To kaga a nan shi ke nuna maka Fantami a natsaike cikin hankalinsa. Bai samu zautuwa ba.
Ai fa na ce muku za ku fafata da Fantami.
A'a, kotu fa gaskiya ce, gidan gaskiya ne. Duk wanda aka cuce shi ya je kotu, babu laifi. Ai Fantami ya zo da abu mai kyau. Fantami ka je kotu. Sai dai kiran da zamu yi ga Fantami, abin da kotun ta yi ka karɓa. Kaga dai ai kotun farko shine Allah yi kuma yayi wa wani bai maka ba. To in kana zargin an cuce ka, to ka ya halatta ka je kotu ko, Kabiru?
Na'am.
To in ka je kotu kuma abin da kotun ta yi to ka karɓa. Ba ka sake cewa nan ma an cuce ka ba, to sai a waye gari ka damu kanka, ka damu na kusa da kai. Ita duniya an za ka yi bacci ai ka rage munshari ko? Ka rage munshari, kar ka hana yara bacci. Wai matan mai munshari ta ce to ni ba abin kashe shi ba, ni ba abin sake shi ba. Ta kai shi da. Ya ɗirka abinsa, ni ya hana ni bacci, shi ya hana kansa. To amma duk wanda ka gan shi a duniyar nan haƙuri ya ci riba.
Na baba, na baba.
Fantami a ci gaba da haƙuri, a je kotu ba laifi. A nan ne ina goyon bayan Fantami. To bismillah Kabiru.
Biri an je da shi kasuwa ya dawo da yunwa. Ya halatta gobe ya amince a je da shi wasa domin a nemi kuɗi?
To yana da yanci ne? Kabiru yana da yanci ne, yana da ikon kansa, tunda yadda aka je da shi kasuwar ma da uban sanda ana tukansa yana alkafura, ai ba sai ce gobe ba zai koma ba, bai taso ba.
A Alhaji Garba, yanzu a nemo kuɗi da shi a bar shi da yunwa.
To ba ya faɗo hannun ɗan adam ba, shi kuma ɗan adam iya shege a gurinsa ne ma ne, Kabiru. Ai ka ga Allah ya yi wa buri masifa kawai wani abin da za mu ce kenan.
'Yan Najeriya ne suka ce a wannan tukin tsayen sun gaji, ba za su ƙara lamunta su ba ku amana ba. Na ce ka ji wasa da biri ya ja muku.
Ai da bakin kirin gwara baki baki. Yanzu Peter Obi za a zaɓa a bar Tinubu, Kabiru?
To fa.
Dan arewa ya zaɓi Peter Obi ya bar Tinubu. To ai ga fili ga doki, kuma ai baka ji abin da Bahaushe ya ce ba?
Me Bahaushe ya ce na baba?
Ya ce duk wanda ya ce zai haɗu gatari, ka riƙe marƙotar ka ƙyale shi ka ga ikon Allah. Ai wannan abin da za mu gani kenan. Ga duniya nan, ga kayan duniya nan. Kowa abin da yake so ya yi.
A Alhaji Garba, tambaye ka.
To bismillah Kabiru.
Dan me ko a cikin garke akuya sai an ɗaure ta?
A tana da karambani ne. A gane ita ka san karambaninta na tsiya. Aba ce mai yawan kankara, tana da yawan korafi. Eh, to in aka daure ta ko iya ita da 'ya'yanta ne, sai ta karata nan ita kaɗai. Ko da 'ya'yan nata ma sai ka ji ta mara haƙuri.
To wannan haka yake.
Kana tsammanin za ku yi wa mutanen Najeriya ɗaurin ɓoye don biyan buƙata kowace iri?
To me na ɓoye? A sarari ba ke abin nan. Ga Tinubu ɗan takararmu na APC, kuma kowa ya fito a jam'iyyar da zai fito. Mene abin zafi a ciki?
Eh.
Ai babu faɗa, ba faɗa, ba zagi, ba zage-zage, ba doke-doke. Duk wani lamari an gama shi. Kowa ya fito ya zaɓa abin da yake so. A Najeriya nan. Mu dai Tinubu muke yi, kuma Tinubu za mu zaɓa. Wanda ya ga baya son Tinubu, baya ƙaunar Tinubu, ba za mu ce dole sai ya zaɓi Tinubu ba. Amma mu za mu zaɓi Tinubu, kuma muna roƙon Allah ya zaɓi Tinubu kamar yadda ya zaɓi Tinubu a baya. Addu'ar mu kenan, Kabiru, ba faɗa ba zagi.
Alhaji Garban, tambaye ka.
To bismillah, Kabiru.
Da gaske biri da rigar sarki ya fi mutum?
Ban taɓa ji ba. Robiri, Allah na tuba, robiri da rigar sarki ba ina zai ganta? Ina biri da ina biri? An kaga biri da riga ta yara ce, Kabiru. Ta yara ce. Eh, wa zai sa biri rigar sarki? Me kake nufi da wannan kalma ta
Dalilin faɗin wannan hakan, an ce ADC ta mutu saura NDC, in ji shugaban majalisar dattawan Najeriya Akpabio.
To NDC ma a mace take, Akpabio. Ai karama in ita shaura NDC, ita ma a mace take. Kabiru.
Na'am.
Ai gaskiya dokin ƙarfe, haka Bahaushe ya ce ko?
Eh.
Kuma duk abin da za ka yi ka bari Allah ya zaba ma, ka daina karambanin banza. Ba na son wani ba ita take nufin Allah baya son wani ba. Ka gane?
Na.
Idan yau Kabiru na ce ba na ƙaunar ka ko ba na ƙaunar wani mutum, ba ita take nufin kai kuma Allah baya ƙaunar ka ba. Haka ne, Kabiru?
To amma Alhaji Garba, idan an yi wa kura shinge, ana nufin shi kenan an hana ta farauta?
Shi kuma A za a dinga jefa mata abincinta, ai ba za a mata shinge a bata da yunwa ba, Kabiru, in ba zalunci ba. Eh, an mata shinge ne dan kanta ci haram, ta ci abin da ba a bata ba. Ka san ita ba ta da kirki.
To Alhaji Garba, sun gamsu ADC da kurakurai din sun tafi NDC, an mai laifin su?
ko ba ta da haƙuri. Waye ce sun yi laifi? Mu da suka taimake mu. Ka ga Kabiru.
Na'am.
Na sha faɗa a Najeriya, na ce su wane yaran wane ne, ba a yadda ba ai ko? To dan Allah dan Annabi ka zuba ido daga nan kan zaɓe. Ai kwangila kala kala ce. Ka gani, wani zaka ba shi kwangilar informa kuma kala kala ne. Ai ba yan satan mutane ne kaɗai, yan Bello Turji ba shi kaɗai ke da informa ba, Kabiru, ba shi kaɗai ba ne. Ka gane, shugabannin nan ma suna da yin foma. Idan an tura wani je ka kai takara a guri kaza, in kafin a je ko ina ka lalata kaza, ka tafi kaza can ma ka je ka lalata ta. Kabiru, manya ne sun zama manyan banza wasu. Sai a zo a zance, a tara yara, a kirari, a ce ina matasa, a rusa ihu, matasa su bi shi da gudu. Shi kuma ya gama cinikinsa, ya sai da matasa.
Amma Alhaji Garba, ga wata tambaya mai ruɗarwa.
Duniya ce ga ta nan. To rudar da ya ta, Kabiru, rudar da wani.
Da gaske wanda ya gudu ya bar wando ba zai dawo ya ɗauka ba?
To ai bai yadda wandon akan arziki ba. Ka gane?
Na'am.
Ba kana nan fa wando ya kai sadaki ko baka da labari ne? Baka da labari wando ya ba da sadaki? Akuya ta kai sadaki, Kabiru.
Ba da labari na baba.
To ai wani yaro ne ya je zance a zaure, ya kuɓa wando, sai ya jefa shi kan akuya, ya ci gaba da barna a zaure, a zauren mutane. Kana ji?
Eh.
To shi kenan, sai akuya ta tayi ta ga cikin gida da wando a baya. Mai gida yana cin tuwo ya ga akuya da wando. Ya ce, "Ah, wannan akuya ai wando tsumma ne a kanta ko?" Da ya ja wando sai ya ga wando, ya sa hannu a jikin wando ya ga 100,000 rafa guda. Sai ya ce, "To na gane." Ya ce wannan wando na wane ne yake nan da yake zaure. In rabo ya ce, "To kun gama?" Sannan suka tashi da gudu. Ya ce, "Kaga zo, ba gudu za ka yi ba. Kaga wandonka. Wandonka kuma akuya ce ta shiga da shi, amma na ga 100,000 a ciki, to sadaki ne. Gobe ka dawo a ɗaura maka aure da wancan, tunda abin ya yi zafi haka ko?" Haka aka yi kuma.
Na baba. Na baba duniya almara wato akuya ta kai sadaki.
Kaga wando mai wando, to yanzu yanzu Wannan akuya ta kai sadaki. To yanzu mai wannan wando ai kaga ba zai da ya ce ina wando na ba, in dan Allah ne ba dan an kai masa ba. To ka gani? To dalilan gudu a bar wando suna da yawa, Kabiru, dalilan gudu a bar wando suna da yawa.
Ai su ma da kaga sun gudu, waɗannan mutanen ceton ƙasar suke da buƙata ne.
Barka arziki. To mu wa muka ce kaga Kabiru.
Na'am.
Ka yi a hankali ka ga ƙarshen ƙarya. Ƙarya a bar banza, ƙarya ba ki da gata, tunda Allah baya son ki. Ai kaga duk girman ƙarya ka bata a wautan banza, wautan banza, hoton banza. Amma gaskiya duk kankantar ta, zauna gurin ta za ta zama babban inuwa, Kabir, hankali. Ba haka iyaye suka gaya mana ba? Iyaye sun gaya mana mu kula da gaskiya, malamai sun gaya mana mu kula da gaskiya, mu rabu da ƙarya. To su kuma manyan nan na duniya, duniya ce a gaban su. Su rantse akan ƙarya, su ɗauko abu kaman gaskiya akan ƙarya. Su yi je su yi wani abu, ga su nan dai ƙarya ce kala kala ga ta nan. Wai ba Hausa ya ce ma jima gani an binne.